ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa a masallacin al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid na Sheikh Al'allama Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 26. Za mu tashi babu ma ja'a annal ghuluwa fi quburi salihina yusayyiruha awthanan tu'badu min dunillah. A yau muna daren 12 ga watan 5 miladiya, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, daidai da 20 da nawa ne ma yau? 25 ga watan 11 miladiya 2023. Wannan babi, Malai ce babu ma ja'a, babin da ya zo yake bayani, babin da yake bayanin ababen da suka zo na nassoshi daga Alkur'ani da Sunna wanda suke nuna cewa annal ghuluwa, cewa huce gona da iri, zurfafawa, fi quburi salihin, game da kaburburra na salihai, na mutanen kirki, yusayyiruha, wannan yana mai da su kaburburran su zamanto authanan, gumaka, tu'badu min dunillah, wanda ake bauta ma koma bayan Allah madaukakin sarki. A babin da ya gabata a baya, Malam ya kulla babin da yake nuna cewa asali dalilin da ya sanya mutane suka fara shirka shine guluwi da aka samu na waɗansu da suka yi mutum mutumin waɗansu mutanen kirki a zamanin Annabi Nuh. To sannan kuma Malam ya zo ya bayani game da cewa an kausasa a shari'ance mutum ya nuhi kabarin salihai ko abin da ya kama da su domin ya je ya ibada a can. Wannan shari'a ta kausasa game da wannan. To a nan kuma sai ya kulla wannan babi wanda zai nuna maka cewa asulin bautar gumaka ba ya taƙaita ba ne kawai da mutum ya je ya sassaƙo icce ko kuma ya kwaɓa laka, ya je ya yi mutum mutumin wani abu, ya rinƙa yi mai sujada da yanka, sannan za a ce kawai ya zan mushiriki, ko a ce yana a lokacin za a ce ya yi shirka. Ko da kabari ne na mutanen kirki, salihai, bayin Allah na gari, daga cikin annabawa ko kuma manzanni ko malamai ko bayin Allah na gari, idan aka zo ana huce gona da iri a wajen kaburburansu, to wannan abun sannu-sannu zai ja mutane zuwa ga su mai da kabarin ya zamanto gumkin da ake bauta ma. Kaga wuce gona da irin nan yana fara ne da irin cewa bari mu rinka zuwa can mu yi ibada saboda wurin kabarin mutunan kirki ne. Idan muka yi ibada a can, muka roƙi Allah, muka yi sallah ko muka yi yanka saboda Allah a can, to Allah zai yi karɓa. Ko a mai da wurin wuri wanda za a zo a zauna a rinka zikiri, a rinka karatun Alkur'ani da sauransu, tare da cewa a daidai wannan lokacin Allah ne ake bauta ma a wurin, ba a fara bauta ma ababen da ke cikin kabarin ba.
To za ga idan tahiya ta yi tahiya kuma, za a fara kai matakin da za ga wanda ke cikin kabarin za a fara yin bid'o'i game da su, ko dai abun ya yi girma har ya kai ga shirka ma, ta kai inda za ga an fara ɗawafin kabarin, ko a rinka zuwa ana shahwar kabarin, ana shahwa ma jiki, a ce an zo nema albarka, ko a rinka kai matakin da za ka ga an kai matakin da ana yi ma mai kabarin yanka, ko idan mutum yana da rashin lahiya ya ce bari ya je can ya roƙi mai kabarin ya bashi lahiya, ko ana son ruwa a je a nemi saukar da ruwa a can, ko kuma idan ana da wata buƙata a ce bari a zo a roƙi wanda ke cikin kabari. To da haka sai zamanto shari'a ta toshe kafar ma huce gona da iri game da waɗannan salihan, ballantana a kai ga yin bid'a, ballantana a kai ga yin shirka. Malik ce rawa Malikun fil Muwatta. Al-Imam Malik rahimahullah ya rawaito a cikin littafin shi Muwatta. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, qala, Annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, Allahumma, ya ce ya Allah, la taj'al qabri wasanan yu'bad. Yace Allah, kada ka sanya kabarina ya zamanto gumki yu'badu, wanda ake bauta ma. Ishtadda ghadabullah, hushin Allah ya tsananta, ya yi tsanani, ala qaumin, akan mutane waɗanda ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida, suka riƙi kaburbura annabawansu a matsayin wuraren ibada. To kaga a wannan hadisi Annabi alaihi salatu wassalam me yasa yake yin wannan addu'a? Na daidai saboda ya ga abin da Yahudawa da Nasara suka abkama. Su sun kai matakin da annabawansu sun mai da kaburburan su wuraren ibada. Da haka Annabi yana ji ma al'ummar shi tsoro alaihi salatu wassalam na kada a wayi gari irin yadda Banu Isra'ila suka yi ma annabawa, su ma a wayi gari al'ummar shi suna yi mishi haka. Sannan dan ya san akwai yuyuwar a iya yin irin wannan, shi ya sa ya yi wannan addu'a din alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ya nuna cewa idan aka riƙi kabarin mutumin kirki ana bauta mai, to ya zamanto gumki kenan, shi kabarin ya zamanto gumkin. Duk da mutumin da ke cikin kabarin in mutumin kirki ne bai yarda da wannan ibadar da ake mishi ba, shi ba ya da wani laihi, ba ya da wani laihi ko wani aibun da za a aibata shi akan wannan. Sannan wannan hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya yi bayanin tsananin hushin Allah akan irin waɗannan mutane masu irin wannan ɗabi'a, wanda suke mai da kaburburan annabawa da salihai su mai da su ababen bauta koma bayan Allah, ko su mai da kaburburan su a matsayin wurare wanda ake zuwa a yi ibada, ko kuma su mai da kaburburan su su zamanto masallatayya. Malai ce wal Ibn Jarir, al-Imam Ibn Jarir ya rawaito, wanda wannan Ibn Jarir shine shahararren malamin nan da aka sani, al-Imam Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir ibn Yazid at-Tabari, mai wannan littafin tafsiri da duniyar sunna zuwa yanzu a cikin littafan da ke a hannun mutane ba wani littafin tafsirin da ya kai shi, wanda ake kira da Jami'ul Bayan fi Ta'wili Ayil Qur'an. To Ibn Jarir ya rawaito bi sanadihi, da isnadin shi, sanadin shi wanda yake riwaya da shi. Don kusan Ibn Jarir at-Tabari yana daga cikin manya-manyan malaman musulunci, shi ma yana daga cikin marawaita hadisi. Sai ya za ka ga tafsirin shi, idan yana tafsiri yakan koro tafsirin da isnadi na hadisin da zai rawaito har zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma zuwa ga sahabi, ko kuma zuwa ga tabi'i da abin da ya kama da wannan. To ya rawaito da sanadin shi an Sufiyana, daga Sufiyan ibn Sa'id ibn Masruq kenan, as-Sauri, wanda ana mai alkunya da Abu Abdullah al-Kufi, mutunan Kufa ne. Ibn Jarir ya rawaito daga gare shi an Mansur, daga Mansur ibn al-Mu'tamir, Abu Attab kenan as-Sulami, wanda yana ɗaya daga cikin Manya-manyan mahardata ilimin hadisi. Ya kai inda ma Abdurrahman ibn Mahdi yake cewa a garin Kufa babu mahardacin hadisi irin Mansur ibn al-Mu'tamir. Shi kuma yana riwaya an Mujahid, daga Mujahid, wanda Mujahid shine Abul Hajjaj, Mujahid ibn Jabr al-Makki, wanda yana daga cikin shahararrun ɗaliban Abdullahi ibn Abbas. Shi kuma Mujahid ɗin yana cewa fi kauli, yana mai fassarar maganar Allah da yake cewa, Allah ya ce: "A fara'aitumul Lata wal Uzza?" Shin ba ku ga Lata da Uzza ba? Ba ku samu labarin su ba? Ba ku ga abubuwan da ke faruwa game da su ba na shirka da ake yi da Allah da su? Qala, sai Mujahid ibn Jabr ya fassara wannan ayar yake cewa, kana yaluttu lahumus sawiq. Shi Lata ɗin nan sunan mutum ne, wanda wannan mutunan ya kasance yana dama as-sawiq, gari, wanda idan mahajjata suka zo yana musu hidima, yana tarbon baki wanda suke zuwa aikin hajji, yana musu hidima, ya samo gari na alkama ko kuma abinci na alkama ko basi ko abin da ya kama da wannan, ya jiƙa ko ya dama, ya rinka baiwa mutane, yana musu hidima. Famata, a kwana a tashi wannan bawan Allah sai ya rasu. Fa'akafu ala qabrihi, sai aka waye gari mutane sun koma zama wurin kabarin shi, sun koma suna i'tikafi a wajen kabari. Me i'tikaf? Shine zuwa a zauna. To kaga da yaya abun ya fara? Na ɗaya, abun da aka kalla, Lata ɗin nan mutumin kirki ne. Abu na farko da aka kalla kenan. Saboda me? Salihi ne, yana hidima ga mahajjata, yana ciyarwa, yana taimakon mahajjata, yana taimakon bakin ɗakin Allah da sauransu. Yanzu da ya mutu, bid'a ta farko da ta biyo baya shine a rinka zuwa a taru can a zauna. Irin yadda zaka zo ka tare a masallaci saboda ibada, sai ka je ka tare wajen wani kabari. Kaga duk a lokacin ba a fara bauta mishi ba. Amma da tahiya ta yi tahiya, yau da gobe, yau da gobe, shekaru suka sha, to sai aka wayi gari shi da kanshi ɗin aka koma bauta ma. Saboda an yi ta bauta mai har sai da ta kai Allah ya ba da labarin shi a cikin Ƙur'ani. An fahimci wannan? To shi yasa kake ganin malaman sunna duk abin da ya shafi huce gona da iri ko zurfafawa game da kaburburra sai ga suna hanawa. A wayi gari ka ji cewa in kana da addu'a wadda kake so ka yi, sai ka zo wajen kabarin shehuwa ne, ko sai an je kabarin malam wane sannan ake addu'a Allah ya karɓa. To daga nan an fara ɗaukar hanyar ɓata kenan. A kwana a tashi zaka ga an fara ɗawafin kabarin ko an fara shahwar shi ana neman albarka, sai ta kai matakin da za a rinka bauta mishi. Shi yasa a fara'aitumul Lata, a wata ƙira'a ta'un ɗin nan ta zo da shadda, a fara'aitumul Lat, ai allazi yalut. Kun ga wannan mai dama gari ko basi ga mutanen mahajjata, wal Uzza, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin gumaka. An fahimci wannan? Wa kaza qala Abul Jauza, haka malam Abul Jauza'i, ɗaya daga cikin malamai, wanda shine Abul Jauza, sunan shi Aus ibn Abdullah, Aus ibn Abdullah al-Basri, wanda yana daga cikin ɗalibai Abdullahi ibn Abbas, kuma ya kasance mutum ne mai yawan ibada da kuma yawan azumi. To Abul Jauza shi ma irin maganar da Mujahid ya faɗa, haka ya faɗa, ya rawaito irin wannan maganar an Ibn Abbasin, daga Abdullahi ɗan Abbas, annahu qala, cewa shi Abdullahi ibn Abbas yana cewa, kana yaluttu sawiqa lil hajj. Shi Lata mutum ne mai ma mahajjata hidima, yana dama musu gari ko yana yamutsa musu gari, yana hidimta musu, yana ciyar da su. Shi yasa sai mutane suka ɗauka cewa to tunda mutumin kirki ne, to bayan ya rasu ai bai kamata a manta da shi ba. Suka je suka yi gine-ginen da suka yi kan kabarin shi, aka fara zama a gurin har aka wayi gari aka bauta mishi. Wa an Ibn Abbasin, An sake rawaitowa daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah yarda da shi da shi da mahaifin shi gaba ɗaya. Annahu qala, Abdullahi bin Abbas yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci za'iratil qubur, mata masu ziyarar kabari, wal muttakhidina alaiha al masajid, kuma annabi ya la'anci waɗanda suke riƙon masallatayya akan kaburburra, wato suna gina masallatayya akan ainihin kaburburra, ko kuma su mai da kaburburran wuraren ibada da bauta. Wasuruj, da kuma mutanen da suke haskaka hitila, a je a kunna hitilar kwai ko a ci balbal ko abin da ya kama da haka akan kaburburra, wanda asali kabari bai buƙatar wannan. Malai ce rawahu Ahlus sunan, malaman nan ma'abuta sunan sun rawaito wannan hadisi ne. Wato wanda suka rawaito shi asali shine al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi fil Jami' da al-Imam An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala. Wannan hadisi din asalin shi hadisi ne da'ifi da wannan lafazin cewa la'ana Allahu za'iratil qubur, Allah ya la'anci mata masu ziyarar kabari. Wannan hadisi da'ifi ne da wannan lafazin, amma wanda ya tabbata shine la'ana Allahu zawaratil qubur, Allah ya la'anci zawarat, sai zamanto da siga ta mubalaga, wato Allah ya la'anci mata masu yawan kai da komowa akan kabari. An fahimci wannan? Duk da cewa akwai malaman da suke cewa wannan siga din, duk da ta zo da sigatu mubalaga, siga ta zurfafawa, kawai ana nuhin hani ne gaba ɗaya. Dan sukan ce wani lokaci siga ta zurfafawa tana nuna at-taksir, yawaita abu, wani lokaci kuma tana nuna cewa hanin abun kawai. Yanzu da Allah madaukakin sarki yake cewa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, kaga dhallam ala wazni fa'al, wanda siga ce ta mubalaga. To amma a nan ana nuhin ba mai yawan zalunci ba ne ko bai da ma zaluncin ne gaba ɗaya? A cikin bidiyon da yake nuhi, in ka ce yawan zalunci ake, wato yana yin kaɗan kenan. Kaga nan nafiyu zulmi ne mutlaqan, ana kore ma Allah ne zalunci gaba ɗaya. To suka ce zawarat shi ma a wannan babin ne kawai, Allah an ci matan da ke ziyartar makabarta. Sai ya za ga a fatawar waɗansu malamai haramun ne mace ta ziyarci makabarta mutlaqan. An fahimci wannan? Wanda da yawa daga cikin malaman sunna suna akan wannan, cewa mace ba ta ziyartar makabarta ma ne gaba ɗaya. Amma wannan magana ɗin mai rauni ce. Abin da zai tabbatar mana da cewa zawaratu ɗin nan ana nuni a taksir, an hana mace ta yawaita ziyartar makabarta ne saboda dalilai kamar haka. Abu na farko, wannan shahararren hadisin da kuka sani wanda annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya zo yana huce, sai ya ga wata mace akan kabari tana kuka. Ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah mana, ki je ki haƙuri. Ta ce ilaika anni, je ka bani wuri. Annabi aka gaya ma haka. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce wa lam ta'rifuhu, amma bata gane annabi ba ne, kawai tana cikin damuwa, bata gane annabi ba ne mata magana alaihi salatu wassalam, tace kawai je ka bani wuri. Shi kuma daga nan bai dada ba, bai kara ba, bai rage, ya tahe shi. Bayan ya tafi sai ayi aka ce mata kin san wane ne kika yi ma wannan magana? Ta ce wane ne? Aka ce ya annabi ne alaihi salatu wassalam. To sai ta ji yanzu musibar da take ciki ta ɗara ta baya, sai ta ruga ta zo gida annabi alaihi salatu wassalam. Ta ce a ai wallahi ban gane kai ba ne, haƙurin ma yanzu na haƙura. Ya ce inna masaburu inda sadamatil ula, shi haƙuri ana yin shi ne a bugun harkon nan mai zahi, a lokacin da ake cikin zahin nan na farko, a lokacin ake yin haƙuri. To kaga annabi ya isko ta kan kabari alaihi salatu wassalam, amma abin da ya mata nasiha game da shi shine wannan koken da take, ya ce ta ji tsoron Allah ta yi haƙuri. Bai ce mata ai asali ma mi ya kake nan, mace ba ta ziyarar kabari ai. Wannan abu na ɗaya kenan. Na biyu, hadisin Aisha wanda yake cikin Sahihu Muslim. Aisha radiyallahu anha take ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ka gaya mini idan na zo ziyarar makabarta mi zan faɗa?
Kaga inda mace ba ta zuwa makabarta, mi zai ce? A aike ba sai an koya miki addu'ar ba, tunda asali ma ku ba ku zuwa makabarta, amma sai koya mata addu'ar da ake yi idan za a je makabarta. Shi yasa ai Aisha bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da dan uwanta ya rasu, sai ga ta an haɗu da ita ta je ziyarar kabarin dan uwanta. Kina a aikace ya nuna cewa fahimtar Aisha radiyallahu anha shine mace tana ziyartar makabarta, wanda wannan fahimtar asali ta samo ta ne daga hadisan da Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar, wanda wannan asari din nata na ziyarar kabarin dan uwanta Abdurrahman, al-Imam al-Baihaqi rawaito cikin As-Sunan al-Kubra. To sannan su babin dalilai asuli idan suka zo, idan dalilai biyu suka zo wanda kamar zahirin su yana cin karo da juna, asuli ba tarjihi ake yi, jami'i ne ake yi. To kaga in ka ɗauko waɗancan hadisai ka haɗa da zawarat, kenan zawarat ɗin sai ka bashi ma'anar cewa me? An hana yawaita ziyartar makabarta ne ga mace. Sannan in za ta je dole sai ya zamanto ta siffantu, ta ladabtu da ɗabi'un musulunci. In za ta je cikin sutura kamila, sannan kuma kar ta zo can ta yi maganganu wanda suke irin na kururuwa da birgima da birkiɗaɗɗoniya da yi makai fatan bala'i irin su mun gabona, mun shiga uku, mun lalace. Ya zamanto ba ta da aljaza. To in dai ta cika duk waɗannan sharuɗan, duk ababen da ba a so ɗin nan ta nisance su, to sahihiyar magana ya halatta ta ziyarci makabarta. To amma game da wal muttakhidina alaiha al masajid, shi kama wannan hadisai da yawa, ko a mako a darasin a babin da ya gabata mun karanta hadisan da Annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci Yahudawa da Nasara saboda suna riƙon kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Kuma ya nuna cewa ma mutanen da suke a shararan halittu a ranar tashin kiyama su ne masu yin wannan aikin, kuma suna daga cikin wanda tashin kiyama ke isko su. Sannan ko a hadisin da muka fara da shi a wannan babi, ishtadda ghadabullah ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, duk wannan yana tabbatar da wannan. To sai lafazin as-suruj, wanda haska makabari hitilla, shi wannan ko babu nassi kwata-kwata, ka san da babi ne na guluwi. Yanzu haka kawai a ganka makabarta ka ɗaura hitilar matse ko kuma hitilar kwai ko a ci balbal akan kabarin kakanka, me fa'idar? Guluwi ne kawai, saboda baya da buƙatar shi. Guluwi ne kawai wanda baya da buƙatar shi. Shi yasa asali makabarta ba wuri ba ne da ake haskakawa da wuta, sai in akwai wata maslaha. Kamar yanzu misali irin wuraren da ko irin yanayin da waɗansu ke zuwa suna beton kabari, suna cire waɗansu ababe da sauransu, sai a ce an haskaka wurin da huta don saboda mai gadi ya rinka ganin komai da ke faruwa. Kaga yanzu wannan an yi ne don maslahar gadi, ba don maslahar wanda ke cikin kabarin ba. An fahimci bambancin? To malai ce fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Malai ce al'ula tafsiru al-awthan. Mun fahimci fassarar mi ake nuhi da gumki, cewa lalle gumki duk abin da ake bauta ma da ba Allah ba, to yana zama gumki. An fahimci wannan? Ba dole sai ya zamanto icce ne aka sassaka ba, ba dole sai ya zamanto siminti ko laka aka kwaba ba, aka yi mutum mutuni ba. A'a, ko da kabari ne, to kabarin ya zama gumki ga mai bautar shi. To kaga wannan yana daga cikin ababen kuskuren fassara da aka samu a ƙasan nan ko a waɗannan ƙasashe da ake maganar Hausa. Da duk an zo fassara shirka kawai sai a ce bautar gumki. To shi kuma akwai wanda tun da ya zo duniya bai ma taɓa ganin gumki da idon shi ba. Kenan da haka duk bayanin da za a yi na shirka sai a ce me? Bautar gumki. In an zo bayanin bid'a sai a ce bori. Bori shine bid'a. To kaga kenan gaba ɗaya sai mutum ya ji duk wani nassi da ke bayani kan shirka, shi ai ya riga ya tsira daga gare ta, ai bai ma tare shi ba da mashi ake ba. Da haka duk abin da za a bauta ma wanda ba Allah ba, to wannan abin ya zama mai shi gumki. Amma shi mai shi ɗin da kanshi ya zama gumki na hakika, wannan sai in ya yarda da bautar da aka yi mai. Amma ga wanda yake bauta mai, shi mutuna yanzu gumki ne yake bauta ma. An fahimci wannan? Da haka wannan yana daga cikin ababen da za mu fahimta a wannan babi. Asaniya, mas'ala ta biyu, tafsirul ibada. Mun fahimci menene ake nuhi da fassarar ibada.
Fassarar ibada, ibada tana da fassarori ta ɓangaruruwa guda biyu. An fahimci wannan? Fassara ibada tana ɗaukar fassarori guda biyu. Na ɗaya, akan ce ibada ana nuhin abin da ake bauta ma Allah da shi, ibada kenan. Kamar azumi, kamar hajji, kamar sallah, kamar zakka, kamar sadaka, zikiri, karatun Ƙur'ani, da abun da ya kama da wannan, wanda waɗannan ababe ne da ake bauta ma Allah da su, sai a kira su da me? Al'ibada. Shekul Islam yana da littafi mai suna Al'ubudiyya, da ya tashi fassarar al'ibada sai ya ce wannan kalma ɗin ismun jami', suna ne wanda ya tattaro dukkan kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, duk abin da Allah yana son abu kuma Allah ya yarda da shi, min al-aqwal, na maganganu da ake yi, kamar karatun Qur'ani, kamar zikiri, kamar umarni da alkhairi, kamar hani da ainihin sharri. Waɗannan duk sun shiga cikin me? Ibada. Wal af'al, ko ayyuka da ake yi. Ayyuka ya shahi ɓangaren kai sallah da sauransu. Az-zahira wal batina, ayyukan nan wanda ake yi a bayyane ne a gani ko wanda ake yi a ɓoye, to dukkan wani ana kiransu ibada. To sannan abu baya zama ibada sai in ya zamanto Allah ne ya ba da umarnin shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya daga cikin ababe masu muhimmanci da ya kamata ko da ya wajaba ma musulmi ya sani. Ibada, abu yana zama ibada ne wanda idan ka yi shi zaka samu lada ko ɗaukaka a wajen Allah ko kusanci a wajen Allah ko ya nisantar da kai daga wuta ko ya kai ka gidan aljanna, idan Allah ne ya saka ko annabi alaihi salatu wassalam. Amma duk abin da aka yi shi da sunan addini, da sunan neman lada ko neman ɗaukaka da daraja ta gidan aljanna, amma ba umarni a kai a ƙur'ani ko sunna, to wannan shine kishiyar ibada wadda ake kira bid'a. An fahimci wannan da kyau? Shi yasa in ka fahimci wannan ma'aunin da kyau, maulidi ibada ce ko bid'a? Bid'a ce. Saboda ba ayar da ta ce a yi maulidi, ba hadisin da ya ce a yi maulidi. Wannan kowa ya ittifaki kan wannan, da masu yi da waɗanda ba su yi. Kowa yadda ba aya akan maulidi, ba hadisi akan maulidi. Da ittifaƙin malaman musulunci, maulidi ba a san shi ba a zamanin annabi alaihi salatu wassalam, ba a san shi ba a zamanin sahabbai, ba a san shi ba a zamanin tabi'ai, ba a san shi a zamanin tabi'ut tabi'ina. Duk malamai sun yarda da wannan. Kenan kaga abu ne wanda Allah bai umarni da shi ba, manzo Allah alaihi salatu wassalam bai umarni da shi ba, sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, tabi'ut tabi'ina ba su san shi ba. To kuma sai kace ibada ne, to daga ina ya hito? Shi kuma abu yana zama ibada ne idan Allah ne ya ce ka yi ko annabi ya ce ka yi. Wannan kuma Allah bai ce ka yi ba, annabi bai ce ba ka yi alaihi salatu wassalam. Da haka sai ya zamanto bid'a. Dalilin da ke nuna cewa duk abin da Allah bai saka ba, annabi bai saka ba, ya zan bid'a in ka yi shi da manuwar addini ko neman lada. Allah ya gayi game da mushrikai, ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Waɗannan mushrikan ko suna da ababen tarayya na kishiyoyi da suka sanya ma Allah, wanda suke shar'anta musu a cikin addini abin da Allah bai ba da izini ba. Sannan annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin na cikin Sahihu Muslim, ya ce man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki ko ma wani iri ne, in dai babin addini kake da neman lada, laisa alaihi amruna, wanda babu umurninmu akan wannan abun, to fa huwa raddun, Allah zai mayar da shi, ba zai karɓa ba. Da haka wani ya zo ya tsara maka wata sallah ya ce ka yi, ina hadisi babu, ina aya babu, to sunan shi bid'a. Bid'a kuma in ka shekara 1000 kana yi, wahalar banza ce, ba lada. Wani ya tsara maka wata addu'a ko wani zikiri, bid'a ne, baka da lada, wahala kake, saboda ba Allah ya saka ba, ba annabi ya saka ba alaihi salatu wassalam. To wannan ɓangaren ibada ta hanyar abin da ake yi a bauta ma Allah kenan. To akan ce al'ibada ana nuhin at-ta'abbud. Me ma'ana at-ta'abbud? Aikinka kai bawa, aikinka na yin ibada din, wannan ma ana kiran shi ibada. To shi kuma at-ta'abbud, bauta da za ka yi ma Allah, to ita ma tana da ma'anar da sai ka fahimce ta sannan za ka samu daidai wajen yin ibada ɗin. Me at-ta'abbud? Malamai sukan ce at-ta'abbud shine at-tazallul wal khudu' lillahi ta'ala mahabbatan wa ta'ziman bimtisalil awamir wa ijtinabin nawahi. Ka kaskantar da kanka ga Allah, ka mayar da kanka ƙasa ga Allah saboda tsananin son shi da son bautar shi, sannan kuma da girmama Allah maɗaukakin sarki ta hanyar kana ga aikata umarnin da ya ce ka yi, kuma kana barin abun da ya hana ka. Wannan shine ma'anar ibada. Kana mai kwaɗayin alheri da rahamar Allah, kana mai tsoron azabar Allah da uƙubar shi. To in baka fahimci wannan ba, to za a wayi gari kana ibadar amma ba da manuwar da ake so ka yi ta ba. Bari in ba ku misalai guda biyu. Yanzu akwai mutanen da za ga suna ibada, amma sun ɗauki ibada ce kamar kwangila ta ɗan aiki da mai gida nai ko ta gwamnati da ma'aikaci, ta yadda za a zo a ɗauke ka aiki, a ƙarshen wata a yi ma albashi. Idan aka zo wata ɗaya, wata biyu, wata uku ba biya ka ba, sai ka ce ka yi yajin aiki. Idan aka yi wani lokaci ma, ka ce kai ka yi marabus, ka bar ma aikin gaba ɗaya. To waɗansu haka suke bauta ma Allah, ta yadda za ga mutum yana azumi, yana hajji, yana zakka, sai yana jin cewa tun da yana yi ma Allah wannan, to shi ma Allah ya kamata ya mai kaza da kaza da kaza daga cikin lamuran duniya. Idan Allah bai mishi wannan ba, waɗannan ababen da yake yana jin cewa tun da shi yana ma Allah sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, yana karatun Qur'ani, yana qiyamul laili, to shi ma Allah ya kamata ya mai kaza da kaza da kaza na bukatun duniya. Misali, tana son aure, ko yana son aure, ko suna neman aiki, ko suna concours na wani aiki da suke so su samu, ko kuma mutum bai da lahiya, yana addu'a yana son ya warke, sai ga yana sallah, yana azumi, yana hajji, duk yayi waɗannan, amma kuma sai ga bai samu biyan buƙata ba. To sai fara tuhumar Allah, sai ya ce ina azumi, ina yin hajji, ai ina yin zakka, ina yin kaza, amma kuma Allah bai min kaza ba. Saboda me? Ya ɗauka cewa shi wa ibadar da yake ma Allah, dole ne wa Allah ya biya mai bukatun shi na nan duniya. In ko Allah bai nan ga biya mai, to da haka shi ya bar ibadar. Wannan na ga irinsu kuru-kuru da idona, kuma irinsu sun zo min a tambayoyi. Har a nan garin na san wanda da ya buga kamin ya yi brevet, za ka gan shi yana sallah da a ainihin yadda ake so, a jam'i da komai, har azumin nafila yake yi. Amma da aka zo aka buga concours, sai ya faɗi bai ci ba, ko oral bai samu ba. To wallahi sallar ma ya bari gaba ɗaya. Ya ce ya kai shi ya zo yana ta sallah, yana azumi, yana me, yana me, Allah ya hana mai brevet. Kenan kaga wannan micece manuwar sha ibadar? Ba ni ruwa in baka inuwa ne. Allah in yi ma kai ma kai min ne. To da yawa cikin mutane suna da wannan aƙidar. Waɗansu kam a ransu suke tugumar Allah. Har mutum yana ganin, to sai ka ji mutum yana cewa ga su su ne musulmai, suna sallah, suna azumi, amma ga kahiran banza nan ba su sallah, ba su komai. Allah ya ba su ni'ima, ya ba su zaman lahiya, ya ba su duniya, ya ba su kaza, amma su masu sallah an ƙyale su. Za ka ji waɗansu suna har furta suke yi. Ko examen ɗin bara, akwai wanda ya yi irin waɗannan miyagun kalmomi. Bayan résultat ta hito, sai ƴan uwan shi suka kira na, aka ce gashi nan, kaji abin da yake gai, ai mai nasiha. To kaga waɗannan ba san ma menene ma'anar ibada. Kusan da cewa fa asali ma ba ibada dan neman duniya fa. Ba ibada dan neman duniya. Misali, mace ce tana son aure, kawai sai ki ta qiyamul layl dan Allah ya baki aure. Ba ibada kike nan gayi ba. Ta yadda a lokacin da kike qiyamul layli din, ba abin da kike hange sai auren kawai. Ba wai ladar da ke cikin qiyamul lailin kike kwaɗayi ba, ba wai sakamakon da za a samu a lahira kike kwaɗayi, ke dai kawai ki dai samu aure kike qiyamul laili. Ko kana nan kana so kai wani concours, kawai sai kai azumi kawai da manuwar concours din kawai. Ba wai kana kwaɗayin lada ba, ko kana duba cewa wannan alaƙa ce tsakaninka da Allah, kyautata alaƙa tsakaninka da Allah, neman kwaɗayin sakamakon Allah na lahira da neman gidan aljanna. Kawai concours ɗin kake kallo. Sai za ka ga irin waɗannan idan ba su samu biyan buƙata ba, sai ga suna sabbatun nan. Mu dai mun yi, mun yi, mun yi, amma har yanzu ba samu biyan buƙata ba. Ko ka ji mutum yana cewa Su dai addu'an nan dai ba irin wadda ba su yi ba, amma har yanzu shiru kake ji. Irin waɗannan su ne za ga suna nadamar ibadar da suka yi in ba su samu biyan buƙata ba, sai ya ji kamar ya yi hasara. Amma kaga saɓanin wanda tun da ya tashi ibadar don Allah yake yi, shi ko da bai samu biyan buƙatar da ya roƙa bayan ibadar ba, bai jin cewa ya yi hasara addu'ar da ya yi, bai jin cewa ya yi hasara azumin da ya yi, bai jin cewa ya yi hasara ƙiyamun layli. To wannan jama'a ta farko kenan. Akwai jama'a ta biyu, su kuma su suna yin ibada ne yi ka huta kawai. An fahimta? Kamar shi yake kawai wani nauyi ne an ɗora ma ba yadda ka iya. Da haka bari in yi in huta in wuce wurin. Haka suka ɗauki ibada. Bari in yi in huta in wuce wurin. Saboda in ba kai ba, ƙarshen ta ma in ka mutu malaman nan ba sallah za su yi ma ba. An fahimci wannan? Shi ya za ga irin su ne a guje suke sallah, a guje suke gamawa. Ba su da haƙurin ibada. Amma da zai zo hira, zai iya kai ƙarfe 1 yana hira da 'yar mutane, nan ba zai damu ba. Amma to ku dubi Annabi alaihi salatu wassalam, shi da yake yana ibadan ne da ruhun bauta ga Allah. In ya shiga damuwa, shi ibada yake shiga. Sai ya ce, "Bilal, ka hutar da mu a cikin yin sallah, iƙama mu yi sallah." Ba yana cewa ka hutar da mu daga sallah ba ne. Irin mutanen wanda za ka da an zo an yi minti 7, minti 8, minti 10, sai ka ji an fara ƙarar liman. Ce ya cika tsananta muna. Saboda waɗansu daga cikin mutane tunaninsu game da ibada yi ka huta ne kawai. Shi yasa ba su jin ɗanɗanon daɗin da ake shi lokacin da ake ibada. Ibadar ka in tana ga yadda ya kamata, in kana yin ta akwai wani daɗi da ɗanɗano da kake samu game da ita. Amma in kana yi ne kawai bari in yi in huta a dai wuce gurin saboda a zauna lafiya, to wannan zaka ga baka jin ɗanɗanon ibada ko kaɗan. Akwai su kuma sufaye, wannan shi misali na uku. Su kuma sufaye da suka ɗauki ibada, wai kawai kana yi ma Allah ibada ne kawai dan Allah yana Allah. Wai ba wani abin da zaka nema a gurin shi. Ba wai kana ibada ne dan Allah ya baka aljanna ya nisance ka daga wuta ba. Sai su ce maka, "A to in babu aljanna da wuta kai ba za ka yi ibada ba kenan." Kaga irin wannan amsar shi mai sauƙi, sai ka ce mishi ka bari sai radda babu wuta, radda babu aljanna, sai ka yi min tambayar in baka amsa. Amma ya Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, Allah ya ba da labari game da shi da iyalan shi a cikin Suratul Anbiya. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahba. Sun kasance suna rigaigainiya a wajen aikata ayyukan alkhairi, sannan kuma suna bauta muna suna masu kwaɗayin gidan aljanna, kwaɗayin alherin da ke gurinmu, sannan suna tsoron azabar Allah. Kenan kaga ibada sai ya zamanto akwai arragaba war rahaba a cikinta, akwai tsoro, akwai kwaɗayi game da ibada. Malai ce salisa, mas'ala ta uku, annahu sallallahu alaihi wa sallama, shi Annabi alaihi salatu wassalam, lam yasta'iz, bai nemi tsari ba, illa mimma yukhafu wuqu'uhu, sai dai na abin da ake jin tsoron ya abku. Wato kamar ka tambaya ne, me hikimar da ta sa Annabi ya nemi tsarin Allah ya tsare shi alaihi salatu wassalam, kada a riƙi kabarin shi ya zamanto gumki da ake bauta ma? Sai Malam ya ce ba abin da ya sa ya nemi wannan tsarin sai dan ya san da abu ne wanda ana jin tsoron abkuwar shi, wato yana jin tsoron kada ya abku, da akwai yiwuwar iya abkuwa, tunda an yi ma waɗansu annabawa kafin shi, kenan shi ma ana iya mishi. Da haka sai ya gaugawa ya addu'a ya ce Allah ya tsare shi. Allah kuma ya tsare shi kamar yadda muka yi bayani a can baya. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, qarnuhu bidhalika ittikhadhi quburil anbiya, ittikhadha quburil anbiya'i masajid. Annabi alaihi salatu wassalam ya gwama, ya haɗa wannan addu'ar da yayi da riƙon kaburburran annabawa a matsayin wuraren ibada. Masajid shine wuraren ibada kawai, ko da ba a gina masallacin ba, kamar yadda muka yi bayani a baya. Da haka Annabi ya haɗa wannan addu'ar da ya alaihi salatu wassalam da kuma bayanin riƙon kaburburran annabawa su zamanto masallatayya ko kuma wuraren ibadar da ake bauta ma, ake bauta a cikinsu. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, shiddatul ghadabi min Allah, tsananin hushi daga Allah na mutanen da suka siffantu da wannan siffa ne. Yanzu kun ga wannan hadisi din, malam ce ai rawa Malikun fil Muwatta.
Imamu Malik shi ya rawaito wannan hadisi wanda ke nuna cewa hushin Allah ya yi tsanani akan mutanen da suka riƙi kaburburan annaba suka mai da su wuraren ibada. Duk shehunan nan na Afirka ta Yamma, duk zaka ji suna cewa su malikiya ne. Haka ne ko ba haka ba? Sai su ce a babin aƙida da yawan sai sun ce su asha'ira ne, a babin suluki su ce su me sufiya ne, a babin mazhaba ta fiqhu sai su ce su menene malikiya ne. Tare da cewa al-Imamu Malik aqidar shi daban da tasu. Su da kansu sun ba da shaidu kawai suka ce su ash'ariyawa ne. Imam Malik kun ba ash'ari ba ne. Imam Malik salafiyun ala mu'taqad salaf, yana akan aqidar magabata ne ta sahabbai da tabi'ai da suka ainihin gabace shi. To wannan zai nuna maka cewa akwai da yawa masu jingina kansu ga malaman sunna wanda su malaman ma sun barranta da gare su. An fahimci wannan? Yanzu duk wanda zai ce maka shi dan malikiya ne, to ya kamata a same ka a aƙida kai da Maliku hanya guda kuke, a tarbiyya da suluki ku da Malik hanya guda kuke. Amma a aƙida kayi yamma, Imam Malik na gabas, ka ce kai ba malike ne. Sannan wannan mazhabar ma da aka kafa, Imam Malik bai santa ba. Yanzu da za a tado shi a ce kai me malikiya, bai santa ba. Saboda bayan shi ne aka yi ta yada ilimin har aka wayi gari mazhabar ta kahu. Kuma mazhaba ta malamai ba Malik kadai ba ne yake da mazhaba. Malamai da yawa na musulunci suna da mazhabobi. Imamu Tabari da muka yi bayani a kai yana da mazhaba, mutuwa ne ta yi. Sufyanu Thauri, Al-Auza'i, waɗanda suna da mazhabobi. Dawudu Zahiri, yan Zahiriya, duk suna da mazhabobi. Abu Hanifa, Ash-Shafi'i, Malik, Ahmad, waɗanda suna da mazhabobi. Sai dai da yawansu mazhabobinsu sun mutu ne saboda ba su samu hidima irin wadda suka samu ba kamar mazhabobin nan guda huɗu na Malik, Abu Hanifa, Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal. Dama dama Zahiriya ita ce har yanzu kana samun waɗansu ɓangaruruwa ko da a nan Mauritania wanda suke mazhabar Zahiriya. Da haka duk waɗannan malamai na mazhabobi asuli dukkansu ba wanda ya ɗora ma al'umma cewa dole ku bi fahimta ta addini, ba wanda ya ɗora ma al'umma. Kuma dukkan malaman sunnar da suke da mazhabobi dukkansu a wajen ahlus sunna guda ɗaya ne, babu bambanci tsakaninsu. Kowanne daga cikinsu in yayi daidai za a ɗauki maganar shi saboda ta yi daidai. Kowanne daga cikinsu in yayi kuskure za a aje maganar shi saboda maganar shi ta yi kuskure ne. Kuma su da kansu tarbiyyar da suka yi ma al'umma kenan. Don haka lazimta ma mutane cewa dole sai an yi malikiya, wannan ma bid'a ce addini, ba a santa ba. Al-Imam Ibn Abdul Barr rahimahullah yake cewa babu wani malami da labari ya iso gare su daga cikin malaman manya-manyan mazhabobin addini wanda yake lazimta ma ɗaliban shi cewa dole ra'ayin shi za a bi banda na wani. Kuma ya ce babu hadisi ko da da'ifi wanda ya zo daga Annabi alaihi salatu wassalam wanda yake lazimta ma mutane a bi wani mutum cikin duk maganganun shi da fatoyin shi da aikin shi wanda ba Annabi ba alaihi salatu wassalam. Babu wannan. Duk malikiyar kako ba kai Ibn Abdul Barr ba. Dan Imamu Malik tun da ya rubuta Muwatta ya bar al'umma da bashin yi mata hidima, sai zamanin Ibn Abdul Barr ya zo ya ma Muwatta hidimar da har yau ba kare mata irin ta ba. Ƙarshen malikiya kenan. Su ne manya-manyan masana hadisi, manya-manyan masana fiqh. To amma yau zaka ji mutum ya ce shi dan malikiya ne, amma yana lazimta ma mutane cewa dole sai malikiya. Wannan biɗa ce. Kuma Imam Malik ma ya barranta da gare ka. Tun yana da rai ake rawaito cewa Abu Ja'far al-Mansur ya kira shi ya ce mishi, za mu sanya Muwattarka ta zamanto ita ce littafin da duk ƙasar musulunci ke dogaro a kai. Ya ce ban yarda da wannan ba. Imamu Malik ya fi kowa girmama hadisai, ko kuma mu ce yana daga cikin wanda suka yi kowa girmama hadisai, ta yadda in ma zai karantar da hadisi Sai ya yi wanka, ya sa turare, ya ɗaura rawani saboda girmama hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Ka dubi Muwatta ɗin tashi mana, za ga in ya ƙulla babi, kamin ya ce komai, in akwai hadisin da yake da a wannan babin, sai ya fara kawo hadisan ya gama tsaf, sannan sai ya kawo ra'ayin shi, dan ya nuna ma cewa abin da ake fara sa gaba shine hadisi. Amma kai dan ka zan halakakke, sai ka aje hadisan Annabi alaihi salatu wassalam, sai ka riƙe ra'ayin Maliku da ya saba ma hadisi, kuma ka ce kai dan Malikiya ne. Imam Malik da kanshi, Ibn Majishun ne yake cewa Imam Malik ya ce, ni dan adam ne, ina daidai, ina kuskure. Ku auna ra'ayina, abin da ya dace da daidai ku yi aiki, wanda muka yi kuskure a ce ku yi watsi da shi, kar ku kai ku yi aiki da shi. A jiyan nan nake jin wani cikin 'yan ƙungiyar Izala ta Jos yake cewa wai in dai ka saba ma Maliku a cikin wata matsala, duk kewaye-kewayen da za ka yi sai ka dawo ka bi Maliku a wannan matsalar. Kenan da ƙarshe wane ne ma'aunin? Imamu Malik. Yaya Allah zai ma al'ummar musulunci ni'ima da manya-manyan malaman musulunci duka ka ce a yi watsi da ilimin su a riƙe Maliku kawai? Ai wannan rashin yi ma malamai adalci ne. Kuma bid'a ce a musulunci ka lazimta ma mutane bin wani wanda ba Annabi ba alaihi salatu wassalam, bid'a ce. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa baya halatta ga wani mutum daga cikin al'umman nan ya kawa ma al'umma wani wanda ba Annabi ba alaihi salatu wassalam, ya lazimta cewa dole a bi shi cikin maganganun shi da ayyukan shi, ka so wanda ya so shi, ka ki wanda ya ƙi shi, komai nashi a bi. Ya ce Annabi kawai ake ma wannan. Kuma wannan hanya ce ta 'yan bid'a, ba hanyar Ahlus Sunna ce ba. Shi yasa waɗannan 'yan ƙungiyar Izala ta Jos, lokacin da nake bibiya abubuwan da ke faruwa game da abin da ya taso a yanzu ɗin nan, na yi mamakin maganganun waɗansu malamai game da wannan matsalar. Sai ka ji mutum yana cewa wai akan matsalar rawani za a tsaya ana jayayya, wai akan matsalar runguma hannu za a tsaya ana jayayya, wai akan matsalar ɗage wando za a tsaya ana jayayya. Wannan har yanzu bai gama fahimtar mecece sunna ba. Matsalar malamai da 'yan izalar Jos ba wai kawai saɓawa ba a matsala ne kaɗai. A'a, akwai aƙidu da fahimta da suke ginawa kan wannan, shi ne ya muni. Yanzu da za a zo kai sallah ka saki hannu, ba za a ce sallar ka ba ta yi ba. To amma ƙin mai runguma hannu, wannan wata sabuwar matsala ce. Ƙyamar mai runguma hannu saboda yana runguma hannu saboda Annabi ya yi umarni alaihi salatu wassalam, kana faɗa da wannan sunna, to kai yanzu ɗan bid'a ne. Ka sha bamban da mutumin da ya yarda da rungume hannu sunna ce, sai dai kawai bai yi ba, kuma bai faɗa da ita, kuma bai kyamar wanda ya yi. Wannan sai mu ce sallar ka ta inganta, amma ka saba ma sunna. Amma wanda yana faɗa da sunnar, ka ce kai ba Malike ne, kuma hadisin na Muwatta ta Maliku, kuma shi kadai ya kawo a wannan babin banda sadalu, amma duk da haka kake faɗa da shi, kuma ka ce kai ba Malike ne. An fahimci wannan? Sannan ku dubi wanda yake girmama rawani har ya ce ya iya muƙabala akan matsalar rawani, wanda ba zai iya kama hadisi guda ɗaya ba wanda ya inganta mai umarni da rawani. Iyakacin abin da zaka samu game da shi shine abin da Allah ya bayani na mala'iku lokacin da suka sauko a yakuna, sun zo da rawani. Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya rawani, wanda malaman fiqhu suna tattauna sanya rawani al'ada ce ko sunna ce. Akwai wannan tattaunawar. Mutum ya cije cewa sa rawanin sunna ne, amma kuma abin da kaba'ir ne yana halatta shi, shine jan wando. Babu son zuciya a nan. Hadisai a Bukhari da Muslim da suka zo da siga biyu, na ɗaya mai take wando saboda girman kai, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Allah ba zai kalli mutunan ba, Allah ba zai mutunan magana ba, Allah ba zai tsalkake shi ba, sannan mutunan na da azaba mai raɗaɗi wanda yake jan tuhon shi saboda girman kai. Sai Annabi ya ga wannan uquba akai. Nassi ne baro baro a Bukhari da Muslim. Sannan wanda bai yi ma dan girman kai ba, Annabi ya ce ma asfala minal ka'bayn minal izari fa finnar. Duk tuwon da suka wuce ijiyar kafa, mai su yana huta.
Ko da ba dan girman kai ba ne. Irin waɗannan nassoshi da suka zo da ɗumi-ɗumi kan wannan sabo, duk ka take su, ka yi banza da su, amma ka ɗauko rawanin da ake tattauna al'ada ce ma ko sunna, shi kake girmamawa. Kuma ka yi ma ƙungiyar ka suna Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. A Izalatus Sunna wa Iqamatul Biɗa ne. An fahimci wannan? Sannan su masu ganin cewa waɗannan matsaloli masu sauƙi ne, wallahi sun samu kasa wajen fahimtar me ake nuhi da sunna. Malaman sunna, akan sunna guda ɗaya mutum zai iya rasa ran shi. Ku karanta littattafan aƙida, za ku ga cewa akwai matsalolin da asalinsu na fiƙihu ne, amma da 'yan bid'a suka maƙalƙale musu, suka saba ma sunna akai, sai ga malamai sun kama matsalar a cikin littafin mai aƙida. Da muka karanta Sharhu Sunna da ku, za ku ga ahkamu almasi alal khuffain, shahi akan khuffi, saboda waɗansu daga cikin 'yan bid'a kamar Shi'a da sauransu suna saba ma hadisan, malamai suka kawo matsalar a babin aƙida ma. Sannan kuma za ka ga matsala ta mutu'a, asalin matsalar mutu'a matsala ce ta fiƙihu, amma me yasa malamai ke kawo ta a babin aƙida? Sannan idan sunna ta tabbata, sunna ko da mustahabbiya ce wadda ba wajibi ba, inkarin ta inkari ne ga Annabi alaihi salatu wassalam. Dole a tsaya a kare wannan sunnar, ko da za ka karar da rayuwarka ce gaba ɗaya kan tabbatar da ita, ba kai hasara ba. Saboda idan aka yi sakaci game da wannan sunnar, mutuwa za ta yi. Yau me yasa ake gwagwarmaya da mutane kan sunnoni da yawa? Saboda an yi sakaci sun mutu. Za ga malamai sukan ɗauki matsala in tana da mahimmanci, ita kaɗai su rubuta littafi a kanta. Me yasa Imamul Bukhari ya rubuta juz'i na raf'ul yadayn? Me yasa Imamul Bukhari ya rubuta khalqu af'alil ibad? Saboda matsaloli ne masu mahimmanci, ko dai matsaloli na aƙida ko matsaloli na fiqhu. Kenan mutum ya dinga rena matsalolin sunna cewa wannan ba sai an tattauna ba, baka san girman sunna ba ne. Wannan hadisin da ake so a taka, malaman da suka rubuta shi a littafan hadisi, baka san irin wahalar da suka sha ta balaguro ba domin su rawaito wannan sunna ɗin. Akwai wanda suka saba balaguron wata ɗaya saboda riwayar hadisi guda. Da haka waɗannan mutanen suna faɗa ne da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Kawai 'yan gargajiya ne masu son rayar da mazhabanci, ta'assubi ne kawai na mazhabanci. Kuma abin da zai ƙara tabbatar muku da haka, za ku ga duk sunnonin da mutane ke yi wanda su ba su yi, kai mai yin su ƙyamarka suke yi. Bayan ƙyamarka kuma faɗa suke da sunnar. Sannan in sun isko mutane suna ƙoƙarin koya mutane kada su yi aiki da waɗannan sunnonin. Yanzu duk inda suka samu dama sai sun koya mutane ku saki hannu. Ziyara ce suka kawo Yamai a shekarar, tun ina Yamai a lokacin. Ziyara suka kawo, amma sai da suka hau mimbari suka yi kaca-kaca da ɗage wando. Sai da suka hau mimbari suka yi kaca-kaca da matsalar rungume hannu. Sai da suka hau mimbari suka yi kaca-kaca game da matsalar cika gemu. Duk ahlus sunna ne kuma aka tara su suke musu wannan shirma. Da haka in ana sauraron, sai ga mutumin da ka sani a da yana da wando nisfu saq, da ya je ya haɗu da irin waɗannan mutanen sai ga ya saki wandon shi. In mutum yana cika gemu, hadisai ne ga sunan har a Ƙur'ani, annabawa waɗansu daga cikinsu da Allah ya ba da labarin su, ya yi bayanin gemu su, irin su Annabi Harun. Amma kai me yasa kake aske gemunka? Sai mutum ya ce ya yarda da gemu, sunna ce ai kawai. To kai ba ce kai Iqamatus Sunna kake ba? Ita me yasa kake wasa da ita? Haka irin malaman da nake jin suka yi ta maganganun cewa wai yanzu an koma ba a da komai sai hayaniya, sai kai yanzu raddi kan 'yan bid'a ko masu sakaci game da sunna shine hayaniya? Ku da ba ku hayaniyar, sunna nawa kuka tsayar? Ina raddin ku akan su? In ka ce hayaniya wani yayi, ba ma inkari akwai masu hayaniya, amma in ka ce duk mutane, baka tantance, ka ce ana hayaniya kawai, ka saki maganar haka, kai da ba dan hayaniya, ina naka raddin? Waɗansu su ma za ga ƙasa suke watsawa su wuce, su ba su raddin nan, ba su tsayawa su darje kan sunna. Kuma sai an gama bayani tsaf, sai ka ji ya ce matsalar akwai saɓani, waɗansu malamai sun ce kaza, waɗansu sun ce kaza, ya ɓata roman matsalar. Kwanan baya su Isa Ali, ba ku ji abin da suka yi mutane ba kan carbi? Mutane har sun manta da carbi. Wai kawai shi kenan, wai shi yanzu ya gane wai matsalar nan ta yanzu. Dan Allah, ko yanzu da ka gane kai Malam Isa Ali, da a riƙe carbi da ai da hannu, wanne yahi?
Me yasa zaka mayar mana agogo a baya? Me ya fa'idar wannan? Irin maganganun su Aminu Daurawa da suke wani lokaci, sai ka rasa mutum sunna ce yake so ya tabbatar ko bid'a ce yake so ya tabbatar. Wani lokaci kaga mutum ya hito Ahlus sunna, wani lokaci ya hito wani nau'in dan maja. Zikiri ya zo yana magana akan shi, wanda ake zikiri na a nemi kirdadon addu'a bayan juma'a, tunda annabi ya ce akwai wani lokaci. Abun bakin cikin malami irin Aminu Daurawa, a ce wai ya zo yana bayani kan kirdadon lokacin addu'a bayan juma'a, sai ya ce wai a yanzu wai mutane guda ne ake ganin suna zama suna addu'a da zikiri bayan juma'a, su ne 'yan ɗariƙa. Yanzu nan wannan ba cin amana ba ne? Me yake so ya ce mutane ana? Kamar su ne ke nema yanzu wannan zikirin da suke da shi da banza wani, wallahi ƙara banza da shi. Saboda in ba ka yi zikiri na bid'a ba, la laka wala alaika, ba kai laihi ba kuma baka da lada. Amma ka zo ka zauna ka yi zikirin bid'a, in ka yi shekarun Annabi Nuhu kana yi, aikin banza kake. In ka yi shekarun Iblis kana yi, aikin banza kake. To sai a zo a karanta hadisi, a nuna ga zikiri ga falalar shi, amma kuma a ce 'yan kaza kawai ke yi, mi mutane za su fahimta? Ha? Su ne kan daidai, su ne kan daidai. Ko mutum ya zo ya ce duk ɗariƙun nan, wannan cikin maganganun Aminu Daurawa kenan, duk ɗariƙun nan kowanne aikin shi ne ya ja mu ya kai mu ga annabi. Ba ka ji waɗannan maganganu? An fahimci wannan? Kuma waɗannan mutane sun san mutane kamar waɗansu nau'in masumai masumai. Da kayi raddi sai ka ji kowa shuru, kamar an zuba muku ruwan sanyi. Na taɓa gaya muku akan mimbarin nan, duk wanda ya saba mu sunna, wallahi sai kaga mun duro mai. Ba abin da ya haɗa mu da kowa sai sunna dama. In ka kauce, to mu ma za mu kauce maka. Da haka sunna ba abur wasa ba ce. Shubuhar da mutane suke sa ma rayukansu su ce wane ya jima yana da'awa, kamin a heka yayi da'awa, duk baki ba, Allah ya saka da alheri, amma ba girin girin ba ta yi mai ba ka fara da'awa kan sunna ka kauce shi da abin da ake so ba. Matsaloli za su taso masu mahimmanci wanda waɗannan shahararrun da suna magana a kai, a nan take za ga matsalar an wuce wurin. Amma sai ga mutum ya ja baki ya shiru, sai ta yi zahi, sai mutum ya zo ya ce to ban ma so in yi magana. To dama wa ya ce kai magana? Ka rufe bakin ka mana. Irin su Dr. Sani kenan fa. Shi wannan matsalar bai ma so, to dama wa ya ce kai magana? Kai shiru mana. Tunda yaƙi ne dama ba kai ka fara shi ba. Baka kawar da zoman kun ba baka rataya ba. Kenan ka hutar da ranka. Amma in za a bi irin wannan salon, wallahi al'azim sai an wayi gari bakar wahalar da malaman sunnan da suka gabace mu, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya karɓa musu ayyukansu, irin wahalar da suka sha wajen tsayar da sunna, wallahi sai an dawo an lalata wannan sunna ne. Yanzu baka ganin a irin wannan karni, a wannan shekaru, a cewa dan Jos ya hito yana raddi. Dan Jos, dan ƙungiyar Jos ya hito yana, wanda da ka gan shi siffar shi ma kaga dan gargajiya, ya aske gemu, ya saki wando, yana sallah, ya wani bankare kamar an gasa kaza. Wannan ina yake da alamar sunna ma? Wai irin wannan zai zo ce wai shi dan Ahlus sunna, wai Iqamatus Sunna, Izalatul Bid'a. Kungiyancin ku kawai kuke yi, mazhabancin ku kawai kuke, amma sunna kam yakarta ma kuke yi. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.